Wani magidanci mai suna Wole ya kashe matarsa har lahira ta hanyar buga mata kai a bango, inda 'yan uwan mamaciyar Rafi'at Okewole mai shekaru 30 a duniya sun yi kira ga mahukunta kan su bi mata hakkinta. Lamarin ya faru ne a jihar Ogun, kudancin Najeriya, lokacin da matar tasa ta je wurinsa a yankin Ijoko na jihar domin ta karɓi kuɗin kula da yara sakamakon yajin da ta yi ta tafi gidansu, inda daga nan ne takaddama ta ɓarke a tsakaninsu ya kai ga ya buga kanta a bango. Nan take ta ce gagarinku, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya da dama ke cikin matsin tattalin arziki da ya jefa su cikin tsadar rayuwa bayan cire tallafin fetur da gwamnatin Bola Tinubu ta yi. Wasu al'umma da DW Hausa ta zanta da su kan wannan batu, inda suke cewa mata na saurin fusata mazajensu a wannan lokaci da talauci ya yi wa al'umma katutu.
To, matsala dai guda ɗaya ce, shi ba a san me ta masa ba, shi ma kuma ba a san me ya mata ba. Kawai dai ƙarar kwana ya zo mata, ya zama izina ga dukkan wani magidanci ko wata matar aure da ta daina bin mai gidanta wajen da yake sana'a ko kasuwanci ko kuma aiki. To, saboda dalilan da ke faruwa, gashi dai ya bi ta kuma ya kashe ta. Sannan ita ma kamata ya ta haƙuri ta zauna a gidanta, in ya dawo su yi magana, in bai dawo ba kuma ta haƙura. To, yaji dole ta yaji saboda bai bata da abinci ba.
Eh to, gaskiya wannan matsalar babban abin da yake jawowa ana samun ta ba wani abu ne illa matsin rayuwa da ake ciki yanzu. Duba da zaki ga komai ya riga ya yi tsada. Duk abin da kika sani a da ya ninninka kuɗinsa sau nawa, kuma kuɗin babu, ba wai ƙaruwar kuɗin aka samu ba. A'a, an samu hauhawar abubuwa ne, kuma sai zamana samun na mutane bai ƙaru ba, inda dai yake haka yake, sai ma raguwa da to buƙatu sun yawa, dole kin ga zuciyar mutane a kusa take. Duk wanda ka taɓa kawai in bai kai maka mangari ba ma zai gaya maka baƙan magana.
Rafi'at da Allah ya yi wa cikawa ta kasance mace ta biyu a wurin Mr. Wole, kamar yadda makotanta suka bayyana, inda suka ce yayin da ta je karɓar kuɗin a hannun mai gidan nata, ta samu rakiyar ɗansu ɗaya wanda shine ya bayyana musu cewa baban ya buga kan babar da bango. Sai dai masana zamantakewar ɗan adam na ta kiraye-kiraye kan al'umma su rinka zuwa asibiti ana duba lafiyarsu, domin yawanci mutane na ɗauke da lalurar ƙwaƙwalwa ba tare da sun sani ba, kamar yadda Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero da ke Kano ya bayyana.
Da yawa mutane, saboda Najeriya muna da ƙarancin masana akan ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da kuma waɗanda suke bibiyar lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma ƙwararru akan waɗanda suke ba da shawarwari akan matsaloli na ƙwaƙwalwa. Muna da ƙarancin su guraren ba da magunguna da suka shafi wannan, to akwai ƙarancin su. Wannan yasa mutane da yawa suna da za a haife su, wani zaka ga an haife shi da matsalar ƙwaƙwalwa, ya taso cikin matsalar ƙwaƙwalwa, to amma saboda wato rashin kulawa da bibiya sai ka ga an bar shi da abin, ana ɗaukar shi mai hankali, nan ko yana da matsala ta ƙwaƙwalwa, wanda da yawa zaka ga suna da matsaloli da yawa. Wani za ga wato matsaloli daban-daban wanda suke shafar irin wayannan abubuwan. Kamar misali, a mutane da yawa, kwanaki dan bincike da aka yi an gano cewa a jihar Kano mazaje da yawa suna da wata matsala ta ƙwaƙwalwa da ake kira narcissistic personality disorder, wanda wannan narcissistic personality disorder din wani yanayi ne da mutum zai ji cewa zama da mace ma kawai alfarma yake mata, sai tsabar girman kai mai tsarin yawa a kansa, kuma zaka ga baya ganin kowa da gashi, baya ganin mutuncin kowa, ba ruwan shi da ra'ayin abokiyar zaman shi, kullum kawai kanshi yake kallo, baya kallon duk wanda yake da irin wannan matsalar. Za ga a ƙasashen da aka ci gaba har asibiti ake kai su a ba su magunguna su sha saboda su samu sauƙi. Kaga wannan matsala ce ta ƙwaƙwalwa, amma mutane da yawa suna da shi a jihar Kano, amma babu wani wanda yake ƙoƙarin bibiyar su a ga cewa an magance musu wannan matsala.
Rundunar 'yan sandar jihar Ogun ta hannun mai magana da yawunta Omolola Oduntola ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce ta kama wanda ake zargin da yanzu haka yana tsare a hannunta tana gudanar da bincike. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.